Hijabi suturar matan ƙwarai, kuma hijabi suturar matan arziki. Hijabi suturar matan da suka san me suke, suke da aji, suke da kunya, suke kuma da kamala, sannan kuma suke da kyau. Saboda kyawunsu ya siffantu da abin da Allah ya umarce su da kuma manzansa. Sannan sun yi abu mai kyau kuma suka ƙara da kyau, kuma su ɗin kyawawa ne dama, tunda har sun tsare kyawunsu ga wanda yake ba muharraminsu ba, sun tsare kyawunsu ga duniya, ba su bayyanar da shi ba, ya zame ado ga kowa da zai iya ganinsa a cikin araha. Waye ɗan garuwa ne, mai keke ne, mai babur ne, mai mota ne, duk sun killace wannan kyawun yadda Allah ya umarce su, sun zama matan ƙwarai, mata abin koyi, mata abin so, mata abin sha'awa, ba wanda za a gani ba. Yau an ganki, gobe an ganki, tun kina burge su. Dama waɗanda kike burgewan ma shaiɗanu ne, mutanen banza irin ki, wanda ba su san me suke ba. Amma duk na arziki ba ma ya taɓa kallon ki, ballantana har ya ji sha'awar ki. Haka duk macen arziki ba kya taɓa burge ta, ballantana ta ji sha'awar ta yi kwaikwayo da ke ko kuma ta yi siffa irin taki. Amma a lokacin da kika yi abu mai kyau, kika yi abin da ya dace, kika sanya sutura wadda take ta kamala ce da kunya, to ita ma 'yar uwarki wadda ta kasance mai irin kyakkyawar zuciyarki ce, burinta ta yi wannan abin ta kuma kwaikwaye ki don ganin cewa kun gina mutuncinku a bisa turba mai kyau.